Yanzu-yanzun wasu rahotanni da muka samu na nuni da cewa jagoran addini na Iran, Ayatollah Ali Khamenei, ya gabatar da jawabinsa na farko ga al'ummar ƙasar tun bayan harin da Amurka ta kai kan cibiyoyin nukiliyar ƙasar a wani ɓangare na yaƙin da ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Iran. Kafar talabijin gwamnatin Iran ce ta sanya jawabin na Ayatollah da yammacin ranar Alhamis agogon Tehran. Cikin jawabin nasa, Khamenei ya tabbatar da cewa babu wata illa da ta faru da cibiyoyin nukiliyar Iran bayan harin da Amurka ta kai a farkon wannan mako. Sai dai wannan jawabin nasa ya ci karo da iƙirarin shugaban Amurka, wanda ya ce an lalata shirin nukiliyar Iran. Khamenei ya ce, "Ina taya ku murna kan nasarar da muka samu kan gwamnatin Yahudawa mai cike da kuskure." Ya ce Amurka ta shiga yaƙin kai tsaye ne saboda ta fahimci cewa idan ba ta shiga ba, gwamnatin Yahudawa ba ta rushe gaba ɗaya. Ayatollah Khamenei ya ƙara da cewa Amurka ba ta samu wata riba ko ɗaya ba, amma Iran ta fito da nasara, kuma ya ce Iran ta kunyata Amurka. Ya ƙara da cewa al'umma kusan miliyan 90 sun tsaya tsayin daka kuma da murya ɗaya wajen goyon bayan rundunonin tsaro. Al'ummar Iran, a cewarsa, sun nuna halin jarumta kuma a lokacin da buƙata ta taso, murya guda ce ke fitowa daga gare su. A cikin jawabin nasa, jagoran addini na Iran ya nuna cewa Amurka ta kai wa Iran hari ba domin barazanar makamin nukiliya ba. Ya ce ba saboda haɓaka makamashin nukiliya ba ne, sai dai domin neman miƙa wuya. Wata rana sun ce kare haƙƙin ɗan adam, wani lokaci sun ce kare haƙƙin mata, kuma sun ce batun nukiliya, daga baya kuma makami mai linzami, inji Ayatollah. Ya ce manufar Amurka ita ce kawai ta sanya Iran ta miƙa wuya. Trump ya yi kira ga Iran ta miƙa wuya, to amma wannan bai kamaci shugaban Amurka. Ga babbar ƙasa kamar Iran, buƙatar cewa ta miƙa wuya cin fuska ne, inji Ayatollah. A ranar Litinin ne Amurka ta ƙaddamar da hari kan cibiyoyin nukiliyar Iran guda uku. Amurka ta ce ta yi amfani da gagarumin makaminta na GBU-57, wanda shi kaɗai aka yi amannar zai iya yin illa ga cibiyoyin inganta makamin nukiliyar. Sai dai daga baya batun tasirin da harin ya yi ya haifar da gagarumar muhawara. Yayin da shugaban Amurka ya ce an lalata tasirin nukiliyar Iran, wasu bayanai na sirri da aka fitar sun nuna akasin hakan. Sanarwar ta ƙara da cewa an shafe sama da mako ɗaya ba tare da ganin jagoran na Iran ba a bainar jama'a tun bayan jawabin da ya yi wa 'yan ƙasar a wurin da ba a bayyana ba a ranar 18 ga watan Yuni.